Sa baki. To in aka yi hakan sai a yayyafa ko katangun gidan duk sai a bi a yayyafa musu wannan ruwan da kai wa wannan tofin, banda katangun banɗaki. To in kuma mota ce, mota lafiya ƙalau yau ta ɓuntuno. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki ban taɓa ba da irin shi ba, wato ilajul ain wal hasadi, abin da yake damun mu a wannan zamanin, maita, wato idon mahassadi kenan da bakin mahassadi, wanda idon nan na mahassadi yake da wani irin dafi wanda in ya kalle ka da shi wannan dafin yakan sauka a jikinka ya haifar maka da matsala, imma dai matsala ta jiki, rashin lafiya, wa imma matsala ta ƙwaƙwalwa, ya taɓa maka tunani, ka dinga tunani mara kyau, mara mafita, wanda ba shi ne ya dace ba, wato ƙararat da zaka dinga ɗauka, decisions da zaka dinga ɗauka ba su ya dace ka ɗauka ba, amma kuma su zaka ɗauka ko wani ya hana ka kuma ba za ka hannu ba sakamakon tasirin wannan ainu ɗin. Wannan sai ya bayu zuwa rugujewar duk wani ginin ka da kai wa kanka na rayuwa, sai kaga ya ruguje, yana yin baya, kana yin baya, kuma ka rasa dalili, wanda babu wani abu da yake wato yake ba mu barazana a rayuwa sama da wannan, saboda hassada da tayi yawa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin maƙoci da maƙoci, tsakanin kishiya da kishiyarta, ya tsakanin ɗan kasuwa, maƙoci da maƙocinsa na kasuwa, tsakanin abokin mu'amala da abokin mu'amala. Ba abin da yake yin yawo a yanzu irin abin da ya shafi issue na wannan hassada ɗin. Allah ta'ala ya mana magani ya kuma tsare mu. Saboda haka dole ne, dole ne mutum ya dinga wa kansa wato tahsini, wato katanga, ya dinga ƙoƙarin kare kansa a wannan zamanin. In ba haka ba za a dinga yi babu shi. So na fito mana da wani wato tahsini na maita mujarrabi mai ƙarfin gaske, mai ƙarfin gaske. Yadda ake yin sa shine zaka samu ruwa kofi ɗaya, sai ka karanta ayoyi biyun ƙarshe na ƙarshen Suratul Qalam, wato faɗin Allah bismillahir rahmanir rahim wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Qalam su zaka karanta a cikin wannan ruwan ƙafa 41. Amma yanda ake, duk ɗaya in kayi sai ka tofa, duk ɗaya in kayi sai ka tofa. Kun san akwai ayyukan da nake cewa sai an gama sai ka tofa. To wannan shi duk ɗaya sai ka tofa a haka har ka yi 41 ɗin nan. To bayan ka karanta ƙafa 41, to sai ka shafi kanka wannan ruwan, sai ka tsiyayo, sai ka shafa kanka, sai ka shafa fuskarka, sai ka shafe wato ƙafafuwanka, ragowar sai ka shanye. Idan ka shanye, to sun ce ainu, wato maita ko kambun baka, ko ya shekara 100 a jikinka, da Umar da ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala za ka yi maganinta da wannan aikin. Amma ga alamar da za ka gane cewar ka samu ijabar aikin. Wace alama ce wadda wannan aikin in ka yi, in ka ganta ta faru, ma'ana tana nuna maka ka samu ijabar aikin? Shine na farko, za ka samu wato samun kyautatuwar yanayi. Sannan za ka samu peace of mind, wato raha nafsiyya, wato za ka ji inda wasu abubuwa sun zo ƙirjinka sun cuccukuɗe maka damuwa, baƙin ciki da waye, za ka ji wannan abun kamar an goge maka shi a cikin ranka. Sosai da sosai za ka ji farin ciki, za ka ji karsashi, nishaɗi kenan, ka ji kana wato kai kawo da shauransu haka. To wannan alama ce ta ka samu ijabar aikin. To idan kuma mota ce, gida ne ake samun matsaltsalu, sai ake zargin ko akwai wani sa baki. To in aka yi hakan sai a yayyafa ko katangun gidan duk sai a bi a yayyafa musu wannan ruwan da kai wa wannan tofin, banda katangun banɗaki. To in kuma mota ce, mota lafiya ƙalau, yau ta ɓuntuno wannan gyara, gobe ta ɓuntuno wannan matsala, jibi a zo kunnawa ta ƙi kamawa, A aje ta lafiya lau abu ya ƙi. Ai da ana samun irin wannan matsalar. Abun kai kana da dafa'i, abun ya tsallake ka gidanka da dafa'i, abun ya tsallake gidanka, sai kuma abun ya tafi kan abun hawanka, wani kayan amfaninka, musamman abun hawa. Sai ka ga kana ta samun matsala. Yau ka zo kunna ta ɗauke, yanzu ka zo kaza kaza ya faru, yanzu ka zo kaza abu kaza ya faru. So ita ma sai ka je ka karanta yadda kai ɗin nan, sai ka je ka yayyafa mata. Sai ka yayyafa. So ko menene dai naka na amfani aka yake samun matsala ko me, a yayyafa. Ko rumfa ce ta kasuwa sai a yayyafa. Ina fata an fahimta. Wannan babban sirri ne. Allah ya datar da mu. Assalam.